Bismillahir Rahmanir Rahim.
Janin, kashi na 39.
So nake na taho wallahi Tarik, na gaji ba. Da mamaki Tarik ya ce, "Me faru?" Haka nan kawai nake ta wasu irin mafarkai marasa daɗi. Ina so ne dawo kawai a ɗaura mana aure tare da Sultana. Idan ya so sai mu dawo tare. Kowa menene zan iya tana gefe na sai na fi jin daɗi. Shiru Tarik ya bayan gama saurara abin da Abdul ɗin ya gama faɗa. Da gaske har cikin muryarsa za ka iya karanto gaskiya abin da yake faɗa. Da gaske yana son Sultana sosai, yana kuma tsoron rasa ta. To amma me yake sa ake samun akasi akan maganarsa da Sultana? Ya tambayi kansa, duk da ya san babu wanda zai bashi amsar a daidai wannan lokacin. Abdul ya kira sunansa a natse. Shiru Abdul ya yi na wasu sakanni kafin ya ce, "Na'am." Ka yi haƙuri, ka bari zuwa nan da 'yan kwanaki sai ka taho. Ko da baka cika watannin da za ka yi ba, ka ga ma yanzu Abba baya jin daɗi. Duk da dai alhamdulillah, amma ka san ko ka dawo ba wata magana za a yi yanzu ba. Ai ko dan hakan ya kamata a ce ina kusa da shi Tarik. Abdul ya katse shi da faɗin haka. Iska ta riƙe ɗan fesar kaɗan daga bakinsa kafin ya ce, "Kaɗan ƙara lokaci please." Shi ne abin da ya faɗa, bai kuma jira Abdul ɗin ya ce komai ba ya katse wayar. Ƙaraso mana Aminatu. Baba ya faɗa yana kallon Ammi da ta shigo cikin ɗakin. Babu musu ta ƙarasa ta nemi waje ta zauna. Barka da wannan lokaci yaya. Barka dai Aminatu, kuna lafiya? Lafiya lauya hanya. Murmushi yake kafin ya amsa da alhamdulillah. Gyara zama ta kana ta ce, ya wajen su Fatima kuwa? Ah, sai dai mu gode wa Allah kuwa, dan cikin ikon Allah sosai ake samun ci gaba. Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya ya kuma dawo da su lafiya. Amsa ya da amin sannan ta ce, Am yaya, dama magana ce akan Danin. Wai ni kam yaushe za ta koma gidan mijinta ne? Cike da mamakin tabar Aminatan ya ɗaga idonsa ya kalle ta. Ya san halin ƙanwar tasa, ba don haka ba hala sai ya zargin ko dai ta gaji da ganinta a cikin gidan ne. Ni kaina ya na ba da hankalin yaron wallahi. Duk kuma wasu alamomi sun nuna yana matuƙar ƙaunarta, kawai dai babu yadda zai yi ne. Ta ɗora da faɗin hakan, a je zuciya ba bai sauke kafin ya ce, gaskiya ne, amma shi kanshi mai gida ne ya ce har sai ita da nan ta amince za ta koma da kanta. Ya ce baya so a mata dole. Kon Allah. Ta faɗa tana jinjina kanta sai kuma ta sake kallonsa ta ce, kenan idan nemi izini ka ban na je na tambaye na ji daga bakinta haka ban ni? Murmushi babai shi kansa ai zai so a ce da in ta amince ta koma gidan mijinta. To ki gwada, Allah ya sa a dace. Amin ya rabbi, ta faɗa tana murmushi. Cikin kwanaki marasa yawa da ta da daidai, ya zama na kamar babu wani abu da ya faru. Ta ji mugun daɗin jikinta tare da kulawar Ammi. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba don ba ta taɓa tunanin za ta koma yadda take a da ba. Sai a lokacin sannan ta saki jiki ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta saba a cikin gidan. Tana zaune akan gado ta yi shiru, hannuwanta akan ɗayan hannunta tana ɗan murzawa. Idanunta na cikin ɗakin yayin da tunaninta gaba ɗaya na wani waje daban. Ta ƙagu ta ga ɗan uwanta a zahiri, kullum cikin yi masa addu'a take da babu dare kuma babu rana. Burinta ɗaya, Allah ya bashi lafiya ya dawo Amir ɗansa. Ta yi nisa cikin tunani don haka ba san shigowar Ammi ba. A sai da ta saukar hannunta akan nata hannun. Da sauri ta dawo da dubanta kan Ammin bayan zuciyar ta ɗan buga. Danin, ta faɗa cike da mamaki tana kallon ta. Murmushi ta shiga ƙaƙalowa sannan ta ce, "Na'am Ammi." Tunanin me ke yi haka? Sai ta ƙarasa wanzar da murmushin akan fuskarta sannan ta ce, "Babu komai." Ban yadda ba, ta faɗa kai tsaye. Amir, shi ne abin da ta faɗa kawai. A je zuciya Ammi ta sauke kafin ta ce, "Ayya, Allah zai ba shi lafiya, kake damu, ainihin ba daɗewa ba zai warware. Ki dai kawai ki ci gaba da masa addu'a." Insha Allah, ta faɗa a hankali kamar da ba ta so a ji me ta ce. Shiru Ammi ta yi na tsawon wani lokaci kafin ta ce, "Shin Danin, yaushe za ki koma ɗakin mijinki ne?" Da sauri ta ɗaga kai ta kalli Amin ba tare ta shirya ba. Ta jinjina kanta don ta tabbatar mata da abin da kunnuwanta suka jiye mata haka take nufi. Baba ya min izini na zo na ji ta bakinki. Dan Allah Danin, kar ki biyo wani abu daga zuciyarki ko ya kike jin bawan Allah nan, ki taimaka ki koma ɗakinki. Mahaifinsa ya ce har sai kin amince sannan za ki koma ɗakinki. Hakan na nufin ya ɗauke ki a matsayin ƴarsa da ya haifa. To ko dan hakan yana da kyau aiki tunani Danin. Iyayenki su kan so suke ki koma ɗakinki dan dai kawai bayan da za su yi ne ba sa so su yi miki dole shi yasa. Shiru Danin ta yi na tsawon sakanni, ta rasa me za ta ce. Ita dai ba ta sani ba tana son Tarik ne ko ba ta son shi. Abu ɗaya ta sani, ko kaɗan babu wannan tsanar da ta yi masa a farkon lokacin ta san shi. Ta kuma yafe masa duk wani abu da ya mata. Ta manta da batun wani ɗan uwansa. To amma kuma ba ta sani ba zuciyarta ta karɓe shi ne ko kwa yaya. Ki ce wani abu Danin. A jiya zuciya ta sauke ta lumshe idanuwanta sannan ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, Daga ranar da Amir ya da Ammi, ko a ranar ƙwace na koma gidan Tarik zan koma wallahi. Limsa idanuwanta Ammi ta tana jin har cikin ranta wani irin farin ciki. Kin yi alƙawari? Ta tambaya har lokacin tana kallonta, jinjina kai ta yi jiki a sanyi ba tare ta ce komai ba. Alhamdulillah, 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 Ubangiji Allah ya damuna da su lafiya. Wannan kyakkyawan albishir ne da zan yi wa innarki da kuma babanku. Na san kuma za su yi matuƙar farin ciki, za kuma su zaɓa miki ranar da tafi dacewa ki koma ɗakin mijinki. Allah ya miki albarka. Da da ba ta iya amsawa ba, ta yi shiru tana nazarin ko hukuncin da ta yanke ɗin yayi daidai. Bayan wasu kwanaki. A cikin kwanakin sosai abubuwa suka cakuɗe wa Tarik, ayyuka sun yi masa yawa. Don haka idan ya fita daga gida tun safe sai cikin dare. Wata ranar ma ita kanta mama ba ta san lokacin da yake fita. A yau da ya ɗan samu rangwamen aiki shine ya dawo gida da wuri. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce don so yake samu ya kwanta ya bacci ko ya samu ya ji daɗin jikinsa. Duk da ko ya kwanta baccin gaba ɗaya ba shi da wani sukuni. Da wani tunani nasa yana kan Danin. Shi yasa kusan kullum cikin mafarkinta yake. Duk da yadda rabin hankalinsa ke kan aikinsa, amma hakan baya hana shi ya faɗa neman hanyar da zai bi ta dawo kusa da shi. A hankali ya ƙarasa kan gado ya kwantar da kansa yana sauke numfashi cike da matsananciyar gajiya. Bai kai ga sauke numfashi na uku ba wayarsa ta shiga ƙara. Yana da kwancen ya fito da wayar ba tare da ya kalli mai kiran ba ya kara a kunnensa bayan ya ɗaga. Kana gida ne? Ya jiyo muryar mama ta faɗa. Sai dai buɗe idonsa sannan ya ce, "Eh mama, barka da wannan lokaci." Barka dai, Mahir na ciki. Na kira wayarsa bai ɗaga ba. Girgiza kai yayi kamar yana gabanta kafin a fili ya ce, "A'a baya." Kafin ya ida magana sai ya tashi zaune da sauri ya zauna saboda jin motsin da ya a gefen gadon. Yana zaune kan dadduma hannunsa ɗauke da Ƙur'ani yana karantawa. Cikin matuƙar mamaki ya ci gaba da kallonsa kamar yau ya so maganinsa. Tarik, mama ta faɗa jin shirin da ya sai a lokacin sannan ya gyara zaman wayar da ke kara a kunnensa ya ce, Mama yana nan, zuwa anjima zan shigo. Daga haka bai jira maman ta ce komai ba ya ajiye wayar ya gyara zamansa. Ci gaba da kallon Mahir ɗin kawai yayi yana jin wani irin sanyi na ratsa ƙirjinsa. Tabbas ya yi farin ciki, ya yi farin ciki matuƙa gaya, da alama shirya ce ta zo ɗan uwan nasa. Ya lumshe idonsa kafin a hankali ya furta, Ubangiji Allah ya ƙara shirya mana kai. Bai katse shi ba, kai tsaye ya faɗa toilet ya watsa ruwa. Ko da ya fito har lokacin karatun shi yake yi. A yanzu ma dai bai katse shi ba, sai ya fice falo kawai ya nemi waje ya zauna. Har ga Allah zaman nan babu ita a kusa da shi ya ishe shi. Shin me ya kamata ya shi kam? Ta ɓangare guda shi kansa har yanzu tsammanin kira yake daga gidansu da nin ɗin. A ce masa ya zo ya ɗauki abarsa, wanda hakan ke nufin ta amince za ta ci gaba da zama da shi. Amma kuma kewar ta yake matuƙa, irin kewar da baki ba zai iya bayyanawa ba. Sai ji zuciyarsa ta raya masa ya je ya ganta, sai kuma ya gargaɗi kansa. Dan ya kamata ya bata lokacin da za ta yanke hukuncin daga shi har 'yan gidansa suke jira. Domin tun da Abi da kansa ya faɗa abu to sun san yana nufin haka. Wayar ya danna na tsawon sakanni kafin ya kara a kunnensa. Barka da wannan lokaci ya Tarik. Daga ɗaya ɓangaren Amima ta faɗa. Barka dai, ya faɗa a nutse yana ɗan rintsa idanunsa. Ina matata? Ya tambaya kai tsaye ba tare da jin komai ba. Hannu ta saka tana dafa bakinta a lokaci guda kuma wata irin dariya na shirin ƙwace mata. Sai dai ta basar kawai ta kalli Danin da ke ta bacci tun ɗazu. Ta jiyo sautin muryarsa. Ita wallahi kunya ya bata a ganinta na farko da shi bata taɓa tunanin zai iya yin magana haka ba. Ga tana tana bacci, ta faɗa bayan ta ƙarasa gefen Danin ɗin da ke kan gado. Da sauri ya buɗe idonsa cike da mamaki ya ce, Bacci a wannan lokacin? Ya faɗa bayan ya kalli agogo ya ga gab da magariba kafin ta kai ga cewa komai ya ce. Please ta san min ita. Ya magana a hankali, babu musu ta amsa da to. Sannan ta shiga tashinta a nitse. Ni ki ƙyale ni. Danin ɗin ta faɗa a shagwaɓe kamar za ta yi kuka, kana ta sake nuke idonta. Limshe idanunsa ya yi lokacin da ya jiyo muryar ta doki kunnensa. Bai san sanda wani sanyayyen murmushi ya subuce masa ba. A handsfree Amima ta saka wayar sannan ta ce, Kai mata magana ko za ta tashi, dama fitin ɗazun nake ta tashin ta taƙi tashi, gajiya ne na rabu da ita. To bari da kayata, ya faɗa cikin basarwa. Amima ta girgiza kai tana dariya ƙasa-ƙasa. Sai ta matsar da wayar setin kunnen Danin. Yadda ta san idan har ya magana za ta ji, tunda dai da alama bacin ya fara sakinta. Baby girl, ya faɗa cikin wani irin shauƙi idanunsa a lumshe. Muryarsa kamar da aka sanya wa wani abu da ya sanya ta ta ji ta mata amsa kowa cikin kunnenta. Kamar daga sama ta jiyo muryar da ko a ina take a yanzu kam idan dai ta ji ta sai ta gane. Barsalocin ta buɗe idonta ba da sauri ta kuma miƙe zaune tana barbaza idanu don ganin ta ina za ta hango shi. Dariya Amima ta sheƙe da ita ganin irin ruɗewar da ta hanga idan Danin ɗin. Ko ba dan Allah ba yanzu ai ya tashi. Amima ta faɗa tana ɗauke wayarta da sauri don gudun kar wani abin ya faru da ita.
Bakinta ta tura gaba tana watsa Amimar harara kamar kyakkyawan idanuwanta za su faɗo. Oho dai, Amima ta faɗa har lokacin tana dariya. Ba kuma ta jira da nan ta ce komai ba, ta fice daga ɗakin. Binta ta da kallo ta bi ta da murguɗa baki, sannan ta dawo da dubanta cikin ɗakin. Ko ina ruwansa da bacci na? Ta magana tana sakkowa da kan gadon. Kamar yadda Amiman ta tsammata kuwa, bacci ya zo ƙarshe, sai ta faɗa toilet kawai. Da lokacin da wani murmushi ya sabuce mata saboda tuna mafarkin da ta yi yau ɗin akan Amir. Kuma yadda ta ga Amir ɗin ya warke sosai, don har gashi zaune da ita ma suna hira. Ƙarasawa ya cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama, ya gaishe da Ami, sannan suka gaisa da Amima da kuma Danin, wadda a yanzu ya haƙura ya dangana tunda ya fahimci tana da aure sai kama kansa. Yanzu banda gaisuwa babu wani abu da ke haɗa shi da ita, sai dai idan babu Amima a wajen. A'a, waye kenan? Ami ta faɗa da mamakin jin an buɗe gate ɗin gidan, bayan kuma gashi dukansu suna cikin gida. Dama kuma Mubarak ne ke buɗe gate idan da mota aka shigo, shi kuma yana ciki. To shi kuma gashi a cikin ɗakin, waye kenan? Bari na duba. Ya maganar bayan ya fara takawa don ficewa daga ɗakin. Masa da kallo Ammi tai kawai sai da ya fice, sannan ta dawo da dubanta cikin ɗakin. Bayan wajen mintuna 5 sallamar mutane ta fara shigowa cikin ɗakin. Dukkaninsu suka amsa sallamar, idanuwansu akan masu shigowa. Tun kafin ta dire sallamar da ta soma yi, ta miƙe tsaye cikin wani irin mamaki. Muryar ta har wani irin rawa take lokacin ta furta. "Amir!" Ta faɗa lokaci guda idanuwanta na cika tab da ƙwalla. Shi ma Amir ɗin ita yake kalla cike da mamaki. Bai taɓa tunani a rayuwarsa zai buɗe idonsa ya ga Danin ba. Shi yasa tun dawowarsa hayyacinsa ba shi da wani aiki sai kiran sunan Danin. Tun da ya ido huɗu da Inna shi kenan ya zama na gaba ɗaya burinsa shine ya ga Danin. Har wani kakkarwa kafar take yi lokacin da ta ƙarasa inda Amir ɗin yake. Suka rungumi junansu suna fashewa da kuka. Komai taurin zuciyarka, idan ka ga yadda suke kuka sai sun baka tausayi. Domin kuwa kuka ne irin wanda ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarsu, mai fitowa da ƙuncin da zuciya ta daɗe a ciki. Ita kanta da ba taɓa tunani ko zaton za ta sake ganin Amir ba. Ranar ta gan shi kwance a matsayin gawa rana ce mafi muni a cikin tarihin rayuwarta. Ba ta kuma kawowa za ta kuma ganin sa ba, tunda sun san mutuwa ɗaya ce. Sai ga Amir ɗin yau a gabanta a raye kuma da lafiyarsa. "Adda!" ya faɗa yana rantsa idonsa, wasu hawaye na zubowa akan kuncinsa. Damshe idonta da tai tana girgiza kai, har lokacin kukan bai tsaya ba. Ta daɗe rabanta da ji wannan muryar, ta daɗe rabanta da ji ɗan uwan nata ya kira ta da wannan suna da shi kaɗai ke kiranta da shi. Ta matuƙar kewar ɗan uwanta, kewa irin wadda ba kewa zai iya kwatanta ta ba. Murmushi kawai Inna Wura ke bin 'ya'yan nata da shi lokaci guda, tana goge hawayen take ji suna taho mata ba tare da ta shirya ba. Ganin ta ja hannunsa ta ƙarasa zaunar da shi akan kujera. Kallon shi kawai take yi tamkar ta ga baƙuwar halitta. Da gaske Amir ɗin ne? Tambayar take yi wa kanta kenan a cikin kwanyarta. Shi ma da idanunsa kawai yake bin ta, ganin shi yake kamar a mafarki ba gaskiya ba. Haka ranar ta kasance wa iyalan gidan cikin matuƙar farin ciki. Wata irin kulawa kowa yake ganin yayi ƙoƙari wajen yi wa Amir. Amir ɗin da har yanzu ya kasa daina ganin abin kamar ba gaske ba. Ita ko da Nil yau kamar za ta yi menene don farin ciki ga ta ga ɗan uwanta. Da mamaki ya ci gaba da kallon wayar lokacin da kiran nasa ya ci gaba da shigowa. Da sauƙi ajiyar zuciya sannan ya ɗaga kiran. "Kana cikin gida?" Ta riga ya faɗa a muryarsa da babu alamun wasa ko kaɗan. Murmushi Abdul ɗin ya ga mamakin yadda aka yi gano shi. Duk da dai shi ma ya san dole zai gano yana cikin Najeriya tunda ya kira shi da layin sanannen ɗin. "Ka canka daidai," cewar Abdul. Gajeren tsaki ta rige a cikin zuciyarsa yana mamakin taurin kai irin na Abdul. Yanzu da rarrashinsa da ya akan kar ya taho sai da ya taho. Ya ce, "Kai ka gama duk a banza." Ta rige ƙara cewa, "Ni ma ina ciki." Shine abin da ya faɗa, bai jira Abdul ya ce komai ba ya katse wayar don so yake ya fahimci bai ji daɗi ba. Bayan wajen mintuna 3 Salama Abdul ɗin ta shigo cikin ɗakin. Ya amsa sallamar yana gyara zamansa ya ci gaba da danna wayarsa. Hannu Abdul ya miƙa wa Tarik yana murmushi ya ce, "Haba mana ɗan uwa." Wani kallo Tarik ya watsa masa sannan ya ce, "Ni kake yi wa taurin kai ko ka manta ni sirkinka ne? Ka manta ni sirkinka ne?" Dariya Abdul ya sheƙe da ita kana ya ce bayan ya nemi waje ya zauna. "Haka ne fa, amma dan Allah mai magana gaskiya. Ina son ganin Sultana yanzu yanzun nan." Da mamaki Tarik ya kalle shi ya jinjina kai yana faɗin. "Please." Ya ƙare magana yana lumshe idonsa. Miƙewa ta rige ba tare da ya ce komai ba ya fice daga ɗakin. Abdul ya bi shi da kallo kawai don ko bai ce komai ba ya san ya karɓi maganar tasa. Da haka sai gyara zamansa yana jin ƙirjinsa na duka. Jira kawai ke ya ga me zai faru a gaba. "Assalamu alaikum." Ta sallama cikin siririyar muryarta a hankali kuma ta ƙarasa ta nemi waje ta zauna. Tana jin yadda bugun zuciya take ƙaruwa saboda ganin Abdul ɗin da ta da bata yi tsammani ba. Ya sauke ajiyar zuciya yana lumshe idonsa sannan ya ce, "Barka da zuwa sarauniyata."
Murmushi ta tana sake saukar da kanta ƙasa, bata ba magana da ya muhimmanci ba duk da ta daki ƙirjinta. Barka da zuwa ya Abdul. Shine abin da ta faɗa. Sai da ya gyara zamansa sannan ya rankwafo daga kan kujerar da yake kai ya ce, Barka dai Sultana, na same ki lafiya? Sai ta ɗan murza yatsun hannunta sannan ta jinjina kai kawai. Ka da ne? Ta yi tambayar da ke ta yi mata yawo a cikin kwanya. Iska ya fesa daga bakinsa sannan ya ce, Babu wanda ya san da dawowata, ko tare gani na kawai yayi. Na zo ne don a yi magana aurenmu. Da tsananin mamaki ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi. Ya kafe ta da nasa idanun yana jinjina mata kai alamar tabbatarwa sannan ya ɗora da faɗin. Zuwa ne kawai na ganki, yanzu haka zan je gida ne na maganar da Abba. Ya ƙare maganar yana miƙewa tsaye. Da sauri ta sake kallon sa, wai da gaske abin da yake faɗa, maganar auren nasu ce ta da shi? To me yasa? Ko shi ma ya fahimci abin ta da fahimta ne. Yanzu idan ya gano mamanta ba ta so ya aure ta, ya makoma ƙawancen iyayen nasu mata za ta kasance? Ta sauke ajiyar zuciya cikin rashin sanin abin yi. Sam ba ta san ko ta buɗe baki me za ta ce ba, sai kawai ta rumshe idanta. Hakan da ta ya nuna masa ta amince da abin da ya faɗa, don haka bai jira ta ce komai ba ya ce, Kimin batan alkhairi, Allah ya bani nasara. Daga haka ya fice daga ɗakin. Kawai binsa ta yi da kallo ba tare da ta yi wani yunƙuri ba. Kamar wata shashasha ta fi mintuna 3 tsaye a wajen tana ci gaba da bin inda ya bi da kallo. Abdul, Abba ya faɗa cikin tsananin mamaki yana kallon Abdul ɗin da shi kansa jikinsa a matuƙar sanye yake. Da ya iya buɗe bakinsa ya ce, Na'am Abba, me yana da kai Najeriya a wannan lokacin? Hannunsa ya kai ya shafi kansa sannan ya ce, Abba, babu wani abu da nake yi mai muhimmanci a can ɗin. Na kuma ji an ce wai sai na ƙara shekara 1 tukunna. Ni kuma ina so na auri Sultana ne. Abba, dan Allah ka bani na aure ta. Na kasa samun sukuni ina can yayin da ita take nan. Wallahi ko a ran da ka ɗaura min aure da ita ne in ka ce na koma zan koma. Dan Allah Abba ka taimaka min. Kadan zakar Abba yake yi tunda ya fara maganar har ya dire da mamaki. Yau Abdul ne yake faɗa masa haka babu kunya? Umma da ke gefe bata ce komai ba, sai dai ita ma maganganun ɗan nata sun matuƙar bata tausayi. Sai ta mai da dubanta kan Abba daidai lokacin da ya soma faɗin. Abdul, ni kake faɗa wannan maganar babu ko kunya? To ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji, aure ne ba yanzu zan yi maka shi ba. Saboda ka je ka ci gaba da abin da yake gaban ka, ka bar Sultan ta aure wanda ke shirya a yanzu. Ah, wai me yake faruwa ne yallaɓai? Me yasa kake yi wa Abdul haka? Sultana faɗiyar abokinka ce, ɗiya kuma ga aminiyata. Menene dan ya ce yana son aurenta? Umma ta faɗa a zafafe tana kallon Abba. Ba damuwa ta bace akan wanda zai aura, kawai dai ba zan aure da shi a yanzu ba. Shikenan? Ya ƙare magana yana watsa hannayensa alamar shikenan ɗin. Daga haka ya fice daga cikin ɗakin. Binta da kallo ta tana mamakin wannan abu. Yanzu Abdul har wani yaro ne da za a ce ba za a aurar da shi ba? Ko kuwa dama karatu ko aiki yana hana aure ne? Ta sauke numfashi tana mai da dubanta kan Abdul ɗin da ya miƙe tsaye. Da ya saurin riƙo kafaɗarsa tana faɗin, kar ka damu. Umma, ku yi haƙuri, duk abin da zan yi don Allah kar ku ga laifina. Daga haka ya fice daga ɗakin. Ba tare da ya jira Umman ta sake cewa komai ba ya fice. Ku zo kai da Abdul ɗin yanzu. Abi ya faɗa a nitse, daga haka ya sauke wayar a kusa da shi. Zuwa can sai ga Tarik da Abdul sun shigo cikin ɗakin, suka ƙarasa suka nemi waje suka zauna. Gaishe da Abi suka yi cikin girmamawa, ya amsa musu cikin kulawa sannan ya ɗora da, Me ke faruwa ne Abdul? Ya tambaya yana kallon Abdul ɗin. Abi, dama Abba ne. Daga nan ya shiga faɗa masa abin da ke faruwa. Shiru Abi yayi yana jin yadda kansa ya mugun kullewa. A'a, wa menene haka ne? Ya mutanen nan ke neman raba kan wannan iyalai guda biyu? Kan da yake a haɗe tun yarinta? Menene hakan suke shirin aikatawa? Shin wannan ba abun farin ciki ba ne a ce Abdul ɗan amininsa zai auri ɗiyarsa? Ya Allahu. Ya faɗa yana sauke numfashi bayan wajen mintuna 5 ba tare da kowa ya ce komai ba. Abi ya ɗan sauke gajeren numfashi yana jinjina kansa. Na mama ya nemo kira ta, ba ta iya tana ringin ba ta ɗaga. Ku zo falo na yanzu nan ke da Sultana. Shi ne abin da ya faɗa kawai, bai kuma jira amsa ta ba ya katse. Duk wanda ke cikin gidan sai da ya tara su a cikin ɗakin, hatta da daji Tarik da kansa ya fita ya je ya taho da ita suka ƙaraso ɗakin tare da Mahir. Sai da ƙarshe sannan ya kira Abba. Kana gida ne? Ya tambayi abokin nasa daga can ɓangaren. Abba ya ce, Eh, idan babu damuwa ina son ganin ka da Umman Abdul yanzu a falona. Shiru Abba ya cike da mamakin jin abin da abin ya ce. To me yake faruwa kenan? Ko dai Abdul ne kai ƙararsa? Idan kuwa haka ne sai ya nuna masa shi ya haife shi ba Abdul ne ya haife shi ba. Shiru ɗakin ya ɗauka na tsawon mintuna, kowa da abin da yake tsarawa a cikin zuciyarsa. Ita dai mami tuni ta gama cika ta tumbatsa. Ƙiris take jira ta tuno abin da za ta faɗa a matsayin uzuri don ta fice daga ɗakin. Sallamar sa Abba ita ce ta sanya mutane da dama dawowa daga tunanin da ƙwaƙwalwarsu ta tafi. Suka nemi waje suka zauna. Bayan sun gaisa da Dadaji da sauran 'yan cikin ɗakin, shi dai Abdul tunda su Abban suka shigo ya ƙasa da kansa.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.